Babi da ke magana dangane da haɗa sahu sahu cikin sallah. As-sufuf jam'i ne na as-saf. As-saf shine da sahu guda ɗaya. Al-hadisu thamin wa sittun, hadisi na 68. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: sawwu sufufakum fa inna taswiyata as-sufuf min tamam as-salah. Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: sawwu sufufakum, ku daidaita sahunku, fa inna taswiyata sufufi, domin lalle daidaita sahu, min tamamin salat, yana daga cika sallah. Ku daidaita sahu, daidaita sahu yana daga cika sallah. Abinda ake buƙata dama, mai sallah idan ya zo sallah zai fuskanci alƙibla, zai fuskanci alƙibla da dukkan jikinsa. An gane ko? Ya fuskanci alƙibla da dukkan jikinsa gaba ɗaya, daidai da kafafunsa so ake miƙar da su su fuskanci alƙibla. Wato kenan zai tsaya haka, kada mutum ya tsaya haka haka, kafafunsa sun yi wani haka, wannan kafar ta kalli dama, wannan ta kalli hagu. Duk wanda ya haka shi ma bai tsaye sallah ba. A cikin sahu sai an gyara mutum, sai liman ya wayo ya dan gyara shi, ya ce miƙar da kafar ka, har sai yayi haka, kafarsa dafa an ya kalli alƙibla. Domin lokacin da ka tsaya a haka kyan, to duk wanda yake damun ka idan ya tsaya nan, za a ga ƙwaurin ku ya haɗe, nan ɗin ku ya haɗe, in tsawon ku kusa da juna ne, kafaɗin ku ma sun haɗe, kun haɗe kyan, ba ya a bar wuri ba. Amma idan kai haka, shi ya haka, wancan ma ya haka, za a gana ta barin filaye wanda mutum na iya zuwa ya wuce ma duk ku sani ba. To wannan kuma shine annabi baya so. Dan annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku cika sahu, ku haɗe sahu, domin ina ganin shedan yana bi ta tsakankanin ku idan ba ku haɗe da juna ba. Ya shiga ta nan gurin, ya shiga ta nan gurin, ya ce kamar tunkiya sabuwar haihuwa. To kuma abin da zai shine ya gurɓata wa ɗayan ku sallarsa, ya mantar da shi zikirin Ubangiji, ya mantar da shi raka'a nawa aka yi ma, ya ɗauke tunaninka daga cikin sallar zuwa wani abu daban. Lallai ne sai an riƙa daidaita sahu. Daidaita sahu ɗin nan ba wai mustahabi ba ne, wajibi ne. Ya haƙuri mana, na ji ai zan ce wa alaikum salam. Lalle ne sai an daidaita sahu. Daidaita sahu ɗin nan tilas ne. Sawwu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamamin salati. Liman ya tsaya tsayin daka ya ga an daidaita sahu, kuma ya nemi mamu su taimaka masa, a nemi waɗansu zarata yan dole sai an bi sunnar Manzon Allah. Dole sai an sami irin wannan, suna da amfani a masallaci. Kar da su zafi ne da yawa, amma dai su matsa lamba a yi sunnar annabi, kar a yi sakaci. Dole sai an samu irin wannan. Sahu ya cika, wancan ya cika, wancan ya cika, wancan ya cika, ba saurin ka a yi sallah ba, kada da mika da yin sahu, to sai mu yi tsayar da sallar, a ki shiga sai an daidaita, a tabbatar sahu yayi, sannan sai a ci gaba. الحديث 69 عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو لا يخالفن الله بين وجوهكم. An karɓo daga Nu'man ibn Bashir, Allah shi kare da gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la tusawwunna sufufakum, wallahi ko ku daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allah baina wujuhikum, ko Allah ya saba tsakanin fuskokinku. Ka ji fa barazanar da annabi ya mana, ko mu daidaita sahu ko Allah ya daidaita ya saba mai tsakanin fuskokinmu. To malamai sun yi maganganu wajen saba fuska. Waɗansu malaman suka ce abinda ake nufi da saba fuskar mutane shine wato saba zukatansu, ya kasance kuna ta samun saɓani cikin al'amuran addini, ku kasa samun haɗuwar kai. Ga hadisan da ayoyin da in an bi kai zai haɗu, amma rashin daidaita sahu sai ya gadar da rashin haɗuwar kan al'umma. Kuna fahimta da kyau? Waɗansu malaman suka ce a'a, mu ɗauki hadisin a zahirinsa. Manzon Allah cewa aula ya khalifan Allah baina wujuhikum, Allah na iya saba fuskokinku, ma'ana a cire fuska duk gaban nan da ke nan gaba a mayar da su baya, kiya kuma a mayar da ita gaba. Idan Allah ya ga dama zai iya muku hukuma da wannan sanadiyyar rashin daidaita sahu. Kaga ko abu ne mai tsanani kenan. Waɗannan suna kira ahadisu wa'id, hadisan da suke kunshe da razani da firgici a cikin su. Idan Allah ya ga dama zai iya yin wannan din, dan ba abin da zai gagare shi. Ana faɗin wannan magana daga kausan harshe dan mutane su daina yin sahu irin yadda suka ga dama, wancan ya tsaya can, wancan ya tsaya can, sahun gaba bai cika ba, wani ya faro na biyu, na biyu bai cika ba, wani kawai shi ba ruwan su sahu inda ya shigo ƙofar masallaci. Yanzu misali wani na iya shigowa masallaci ta wannan ƙofar da ke kudu, Ga sahu an fara a nan gefen arewa akwai wajen mutum biyar, amma shi yana ganin yayi nisa, kawai sai ya fara nashi daga ƙofa. Duk kunna cikin rashin daidaita sahu. Ka'ida sai ka cika sahun gaba sannan ka faro wani, sai sahun gaba ya cika sannan a faro wani. Ko mutum ya tsaya inda ya ga dama, kafarsa ta kalli dama ta kalli hagu, duk wannan na cikin saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ko ku daidaita sahu ko Allah ya saba tsakanin fuskokinku, ma'ana kowace gaba a canja mata inda take daga wurin zamanta. Hanci a mayar da shi baya, baki a mayar da shi nan, wannan a murguɗa shi a mayar da nan, ko a mura fuskar mutum ya zanto yayi muni. Kaga Allah ya canza fuskar dan adam kenan. Allah ya tsare mu. Wa li muslimin kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusawwi sufufana. A riwayar da Muslim ya rawaito daga Nu'man bin Bashir, shi Nu'man bin Bashir ya ce kana nabiyyu kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusawwi sufufana. Manzon Allah ya kasance yana daidaita sahun mu, ka annama yusawwi biha alqidah, kai ka ce yana daidaita mashi ne. Wato alqidah shine kota da ake wanda ake sa mashi a sama. Galibi masu yin wannan suna daidaita ta wajen tsawo tsakanin wannan da wannan dan kada wata tafi wata tsawo. Wadan suka ce alqida shine kibiya irin wanda ake sawa a cikin kwari, zaka samu galibi tsawon su ɗaya, ana sa su a cikin gida ɗaya, to wata ba ta fin wata tsawo. Irin yadda ake daidaita wannan haka annabi ke daidaita sahun mu. Ma'ana yadda wannan kibau din wata bata fi wata tsawo ba, to haka cikin sahu zaka samu wani bai gaba ba wani bai baya ba, mutane sun miƙe sahu cif, sahu ya cika, gashi an miƙe gwanin ban sha'awa. Yace haka annabi yake yi hatta ra'a an kad aqalla, har annabi ga lalle mun fahimci haka, mun hankalci haka mu da kanmu ma, da an zo ba sai ya ce ku daidaita ba, duk mun iya muna daidaitawa, saboda kullum sai ya faɗa, kullum sai ya faɗa. To kaga mai hankali bai kamata kullum a ce mai ta masa abu ba. Sahabbai sai zanto sun saba kawai da an zo ma kowa ya shiga sahu kuma an yi yadda ake. Tare da haka annabi bai ƙyale su ba. Thumma kharaja yawman, sai ya fito wata rana, fa qama hatta kada an yukabbir, aka yi ikamar sallah har sallah kiris annabi ya kabbara ya shiga sallah. Fara'a rajulan badiyan sadruhu, sai dai dan leka ga me ke faruwa, sai ga wani mutum ya ballako kirjinsa gaba haka, ya danyo gaba, sauran sun yi baya da shi. Fa qala, sai manzon Allah ce ibadallah. Wannan munada ne mudaf, an shafe harfin nida'i din, asalin sa ya ibadallah, ibada ibada wato munada mudaf kenan, lafzul jalala mudafun ilayhi, kaga munada mudaf ko mansubun ne bil fataha. Ibadallah, ya ku bayin Allah, la tusawwunna sufufakum, wallahi ku daidaita sanku, aw la yukhalifanna Allah baina wujuhikum, ko kuma Allah ya saba tsakanin fuskokinku. Kuna ganewa da kyau? Ka duba irin yadda annabi ke ta jaddada wannan zance, yake ta jaddada wannan zance. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, hadisi na 70 daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, anna jaddatahu Mulaikata, lalle kakarsa wadda ake kira da suna Mulaika, da'at Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li ta'amin sana'athu lahu, ta kira annabi gidanta dan ya zo ya ci wani abinci da ta shirya masa. Wannan ke nuna halaccin ka shirya wa mutum liyafa a gida cewa ya zo ya ci abinci ka karrama shi. Bakonka ne, a aboki ne, wata rana ce wani yau na shirya maka liyafa ta musamman a gida. Wannan yana ƙara soyayya tsakanin abokanai, tsakanin yan uwa. Ni kace ce wallahi dan kai kawai na shirya liyafa. Ki zo gidanka ya ka yanka rago ka bankare shi, ka ba shi wuka yana yanka da kansa. Malam ya in kuma ba ka da rago to shikenan ka samu wata kaza lafiyayya. In ba ka da wannan dai ka je ka samu nama dai an zo an sarrafa shi wata sarrafawa ta musamman. Dama ka faɗa iyalinka, dama iyalinka ka ladabtar da ita akan iya taran baki, yau fa ina da baki kuma ina son lalle a fita kunyar su. Tun da safe lissafi take me zan yi bayan da azhar bakon zai zo, amma tun da safe duk ta gama lissafi da tsarin yaya za a yi. Sahabbai suna haka, suna girmama juna da wannan. Kaga dai mace ce ta kira annabi, dattijuwa kakar Anas dan Malik ta kira annabi dan wani abinci da ta yi masa. Annabi kuma ya ansa gayyata, dan annabi ya ce idan dan uwanka ya gayyace ka cin abinci gidansa ka ansa, sai dai in kana da babban uzuri da yake bai girma to wannan ka ba da uzuri babu laifi, amma dai mafi kyau ka ansa dan ka sa farin ciki a cikin sa. Annabi ya je fa akala minhu, ya ci wannan abinci, sun makala sannan ya ce, kaga duk wannan ladabin zaman tare ne wanda yanzu ya yi mana nisa ƙwarai da gaske. Qumu, bayan an gama cin abinci annabi ce ku tashi, fali usalli bikum, ku tashi in yi muku sallah. Qala Anas, Anas ya ce Fa qumtu ila hasirin lana qad waswadda min tuli ma labisa. Yace sai na tashi na je na ɗauko wata tabarma, tunda annabi sai za a yi sallah, sai na je na ɗauko wata tabarma, wata tabarma, hasir tabarma kenan, wata tabarman mu kadu wadda har ta yi baki min tuli ma labisa, saboda dadewa a duniya ta yi baki, ta fita daga hayyacinta. Fa nadahtuhu ma'in, sai na dan yayyafa mata ruwa dai dan ba san me ke kai ba. Fa qama alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya hau kan wannan tabarmar. Kaga tawazu'un manzo Allah kenan, ba ya ce wannan tabarmar ta yi da ta kawo mai kyalli mana. Tawazu'u gare shi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ya son ya je bakunta gidanka ya tsora ma sama da nauyin da ya fi ƙarfin ka. Abin da ka kawo shi za a yi, amma ka zo bako a kawo kaza na kana zazzami, kai wallahi ni da na fi sha'awar kaza, a gidana na saba da kaza. Nan baya cikin ladabin bakunta. Cikin ladabin bakunta idan aka kawo sai ka ci da haƙuri, ko menene aka kawo, ko da yana kasa darajar na gidanka, kuma ka nuna farin ciki lokacin da kake ci, kuma kai masa godiya, tunda iyakacin karfinsa kenan. Annabi ya ce man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, wanda muku abin alkhairi ku rama, idan ba ku samu abin da za ku rama ba, ku yi masa addu'a ta gari gwargwadon yadda za ku rama. Shi yayi karamci, kai kuma sai ya karɓi karamci. An gane ku? Amma an yi maka karamci baka san an yi karamci ba, wannan ba halin mutanen kirki ba ne ba. Wai dan haka ma Mutanabbi tun a da ke cewa idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Yace idan mutumin da ya san karamci kai masa karamci, ka mallake shi, ya zama bawanka, sai ya rinka jin kunyar ka. Amma wanda bai san mutunci ba, bai san karamci ba, in kai masa ma kuma sai ya ƙara girman kai. To wannan bai dace ba. Ladabin zaman tare, idan mutum ya gayyace ka gidansa, dan abin da ya kawo sai a ci kuma a sanya albarka. Ya gabatar da abin shi faɗa, yana jin kunya, sai ka zauna a haka. Ai ba komai, ai ba komai. Yana ganin ya za a yi kamar kai ka zauna a nan, kila kai mai kuɗi ne, kila kai babban malami ne, kila kai kaza ne, ya ga ba ruwanka, ka komai za ka iya ci. Har ma ka nuna irin zalamar ka game da abincin, kai ni fa zan ci wannan, zan ci wannan, zan sai ka sa masa farin ciki, yana jin daɗi. Sakamakon haka sai ka samu lada wajen Allah. Kuna fahimtar wannan da kyau? Manzon Allah sai dai faqama alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ta yi dai tsaya kan wannan tabarmar da Anas dan Malik ke ganin ta yi baki, yanzu annabi zai hau wannan tabarmar har da yayi faruwa, manzon Allah sai ya hau kan tabarmar dan dai ya faranta musu rai. Yace wa safaftu ana wal yatim wara'ahu, sai muka yi sahu inji Anas, ni da wani maraya da ke gidan, sai muka yi sahu a bayan annabi. Wal ajuzu min wara'ina, ita kuma gyatumar tana bayan mu, tsohuwar tana bayan mu, tun da kakarsa ce ko. Fa salla lana raka'ataini, annabi ya sallata raka'a biyu da mu ta nafila, thumma sarafa, sannan ya tashi ta. Wato wannan abin da ke nunawa, idan ma mu ɗinka uku ne, biyu maza ɗaya mace, biyu maza ɗin za su yi mai sahu da juna, su haɗe da juna a bayan ka kai liman, ita ko matar fa tana baya ita kaɗai. An gane ko? Wato kenan wannan ke nuna ba a yin sahu tsakanin mai mace da namiji, ba a yin sahu da juna. Har ma waɗansu malamai na ganin idan ka shiga sahu tsakaninka da mace kuma kana cikin sani, to baka da sallah. Waɗansu suka ce kai baka da sallah, ita baka da sallah. Waɗansu suka ce kai ne baka da sallah, ita da ta tsaya nan kai ƙara gaba mana ka bar mata wajen. To amma wannan matsalar ina jin banda Ka'aba, dan duk yadda ka so idan ka je aikin haji ko umara, insha Allah sai kai sahu da mace duk gararinka. To kaga san ɗakin Ka'aba tunda haka sahun yake ba zagaye yake ba. To za ka zo wannan wurin gaba ɗaya nahiyar mata ne suka yi sahu, idan kai can daga daman su kuma maza ne, kaga dole wancan sahun da ya zo dai ya yi saiti na wannan, ya za a yi kenan? Ba yadda za a yi, wannan ya zama larura kenan, babu yadda za a yi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma matakar ana da damar da za a fice, a ware maza a ware mata, ko maza maza su suna gaba mata na baya, to wannan haka ake so. Wa li muslimin anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salla bihi wa bi ummihi fa aqamani an yaminihi wa aqama al-mar'ata khalfana. A wani wato hadisin daban, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ga shi wannan maraya, ga Anas dan Malik kai, wa bi ummihi da mahaifiyarsa, yayi musu sallah. Yace fa aqamani an yaminihi, sai manzo Allah ya tsaye da ni a damansa, wa qama al mar'ata khalfana, matar kuma ita kuma tana bayan mu, yana nufin mahaifiyarsa. Ma'ana idan ku uku ne za ku yi sallah, biyu maza ɗaya mace, to kai namijin ko mazan sai ku jere da juna, limami na hagu, mamuna ina ɗinsa damansa, ku haɗe ku daidaita sahu, ba wanda zai gaba ba wanda zai baya, za ku daidaita yadda ake daidaita sahu tsakanin liman da ɗayan, ita ko matar tana baya ita kaɗai. An gane ko?
Mala ya ce al-yatim huwa Dumaira jaddu Husayn bin Abdullah bin Dumaira. Wai abu da nake son tafi tun da sauran hadisi ɗaya ko an Abdullah bin Abbas, hadisi na 71 daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhuma qala, Abdullah dan Abbas ya ce bittu inda khalati Maimuna, na kwana na je mabarta wurin khalata Maimuna. Wato Maimuna yar uwa ce ga mahaifiyar shi Anas dan Malik, shi Abdullahi dan Abbas kenan. Bintu inda khalati Maimuna, na kwana a wurin khalata Maimuna. Fa qama an-nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layl, sai annabi ya tashi yana kiyamul layl da daddare. Fa kuntu an yasarihi, sai na tashi na tsaya a damansa, a hagun ɗinsa, annabi na dama, ni kuma ina bin sallah daga hagu. Fa akhadha bi ra'si, sai annabi ya kama kaina, fa kama ni an yaminihi, ya dawo da ni damansa. Wato wannan na nuna mana kaifiyar yin sallar mutum biyu, ɗaya liman ɗaya mamu. Shi liman zai zama daga ina? Hagu. Shi ko mamu ya zama daga ina? Dama. Wato ko da an yi kuskure liman ya zama a dama, mamu a hagu, to kana da dama kai limamin dama ya zo na binka ne baka sani ba, sai ka dawo da shi ya biyo ta bayanka ya dawo ina? Daman ka kenan. Kar ya biyo ta gaban ka, da in ka dawo da shi ta gaban ka ya ketara ma sallah kenan. Amma idan ka juyo da shi ta bayan ka sai ya zo nan gurin ya tsaya a daman ka. Fa akaza dirasi fa qama ni an yaminihi. To ina ga sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wanda ka daga hannu kace assalamu alaikum, bala kira sallah sai kai mu fara an tambayar ka sannan wani. Kar ka ɗauka na manta, ina tuna dama dan kar mu yanke karatu. Wassalamu alaikum warahmatullah. A za ka ci gaba da kallon alƙibla ne. Idan kai ka miƙar da kafafunka ka kalli alƙibla, wanda ke gefen ka shi bai miƙar da nashi baya karkata, ka kuma sai ka karkata ka bi shi ku karkace duk gaba ɗaya. Ba za a yi haka ba. Sai dai ana gama sallah sai kai masa magana cikin nutsuwa, kamar kana masa raɗa, ba wanda ya san me kake faɗa masa. Dan kar kai masa nasiha ta fallace haka ya zanto ka fallasa shi kai da shi. Bawan Allah, mun sha ji ana faɗa cewa idan an zo ana buƙatar ayi kaza wajen sallah, wajen sallah. Idan ya kijin naka ko kaga cewa idan ka faɗa masa ko ya ma kurjini, sai ka faɗa wa imam. To ya kamata imam a dan yi magana, waɗansu ba sa daidaita sahu, sai liman ya tashi wata rana sai ya wa'azi kan wannan daidaita sahu. Dole ne wato kullum mu fahimci ladabin zama tare da juna. Idan na san cewa ina da kyakkyawan zaton wani in na faɗa masa zai ji, sai in faɗa masa daga ni sai shi, ba wai sai na faɗa gaban jama'a ba. Wani in na faɗa masa zai ji, wani in na faɗa masa zai ji, ni kadai sai in yi masa. Amma in na san cewa in na faɗa ba zai ji ba, ko kuma ina son in faɗa amma ban haddace dalilan da zan bashi ba, na san dai abin ga yadda yake amma ban riƙe hadisin da zan faɗa masa ba, sai in sami imam bayan an tashi a sai in ce aka maka Allah akwai yan faɗakarwa da waɗansu mutane, tunda kai kana gaban lokacin baka ganewa, a sahu na biyu na uku sai ga akwai tangarɗa wajen daidaita sahu ko wajen kaza, da zai yi kyau da za a yi mana nasiha wata rana akan wannan. Sai ka saurara liman wata rana sai zo sai ya nasiha kan wannan, ko ba haka ba, sai ga abin yayi tasiri. To wannan ladabin zaman tare kenan, tunda kai burin ka dai a samu gyara ko ta hanyar ko ba ta hanyar ka ba, kai dai so kace awa annabi biyayya, ko kai ne ka faɗa ko waye ma ya faɗa, dai a dai ba annabi shine burin ka. Ka fahimci wannan da kyau? To bismillah wannan.
Ana dangane da kiran sallah ɗin nan, har yau mutane da sun ce suna da cewa sa a salatu sallah a farko ba cewa annabi ba. Ya sa salatu sallah a kiran sallah ba kiran sallah ta biyu. Menene magana wasu ne
Wannan mun sha yin magana akan wannan magana, as-salatu khairu min an-nawm, zance mafi inganci a kiran sallar farko ake yin sa, shine zance mafi inganci. Amma kamar yadda muka sha faɗa, idan abu zai kawo rigima, mutane ba su fahimta ba, karatu bai ratsa su ba, sai a ƙyale su har su fahimta sannan a ci gaba da yi. Amma dai zance mafi inganci as-salatu khairu min an-nawm ana yin ta a farkon dare ne. Na'am malam. Wa alaikum. Kamar ya me hukuncin sa?
Kamar yadda aka yi bayani cewa mutum yana sallah ba wani cewa aka ce masa sallah ta lalace, ya sake wata ya riƙa ta lalace ko kuma
Jahilci ne kawai hukuncin sa, ya jahilci hukuncin ne, amma ba dan haka bayan sallarsa ba abin da ta yi. Ya kalli wani ɓangare yana sallah, bai san ba alƙibla ba ce, da an ce da shi ga inda alƙibla take sai juyo kalli alƙibla, shine daidai, ba sai ya faro sallah daga farko ba. Na'am.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى به وبأمه أم
Ummi Anas shi rawul hadisi.
Na kuma kan kiran sallah a ya kan ne kan misali a musalla inda ake da wannan.
Eh, musalla ba da yana yin jami'i ba, za a kira sallah.
Wajibi kenan ko wajibi?
Matakar za a yi, za a kira sallah. Ba lallai ba ne sai masallaci mai imami ratibi ake kiran sallah. Ko da matafiya kuka tsaya wajen kiran, wajen za ku tsaya ku yi sallah, za ku yi kiran sallah a daji. Na'am.
Mara kamar wajen sahu ne idan zo wajen daidaita sahu. Da farko ne kamar zo daidaita sahu za a yi sahu da kyau. Idan aka yi sujjada kuma aka sallah aka taso sai ga wasu sun yi gaba wasu sun dawo baya. In ka mutum ya matsa kuma sai ga kamar ka matsa masa.
Wannan dai abin da ke kawo wannan gyara shine dole a masallaci a tsaya tsayin daka da mutane har sai sun fahimci sunnar annabi, sun rinka biya annabi biyayya. Rabautar mu fa tana rataye ne da yawa annabi biyayya. Sa'adatuna mashrutatun bittiba'i, kamar yadda mai irini ya ce, sa'adatuna mashrutatun bittiba'i, rabautar mu sharadin ta shine yawa annabi biyayya. Matukar mu yawa annabi biyayya, babu yadda za a yi mu rabauta. Wannan abin ya kamata a dasa a cikin zukatan mutane su gane su fahimta. Saboda haka idan yau mutane suka yi kuskure wajen tsayar da sahu, baya hana gobe liman ya faɗa. In gobe ya faɗa, jibi aka sake, baya hana maimaita, zai maimaita sai sun gyara. Shi yasa koyarwa take, kai haƙuri mana, bari in gama. Shi yasa koyarwa take da wahala, an gane ko? Kila wani idan ya faɗa so ɗaya, ya faɗa so biyu, ya gaba ai ba, sai ya ji haushi. Da ya zo rana ta uku zai wa mutane bambalasta, wa'azin nan mai zafi, ya kafirta kowa, ya koma gida abinsa, ya huce haushinsa. Ba haka zai ba. Na tabbatar dai idan dai mutum ya yi magana an sai ya kawo dalilai na shari'a, ya kwaɗaitar da mutane bin annabi, to cikin duk mutum 10 kila zai samu guda biyu da za su yi masa biyayya, ko da takwas sun saba. Kaga an rage hanya. To ana nan da haka da haka zai ta ragewa. Babu yadda za ka iya gyara mutane lokaci guda, sai ka sha fama. Ko mutane wani lokaci banda faɗa da baki suna bukatan tsayarwa. Ka faɗa da baki, ka faɗa da baki cikin taro, mutane ba sa ganewa, to dana sai ka biyo sahu. Mai farar riga nan da Allah gyara sahunka, kaga baka ambaci sunansa ba, kowa sai kallo waye mai farar riga, sai ji ba daɗi. To amma dai da sauƙi, ba ta kai malam wani ko alhaji wani ba, mai farar riga. To Allah kalla gobe ba zai sake yadda a ce mai farar riga gyara jikin ka ba, gobe ba zai sake yadda a yi wannan ba. To wani lokacin sai ya kai ka ka ayyana haka. Kuma lokacin da zaka faɗa, kar ka yadda ka faɗa kana cikin fushi. Duk yadda za a yi ka faɗa ya fuskanci kana cikin abin nan kwanciyar rai, ba wai da fushi ka faɗa ba. Sai da fushi ya mayar da abin fushi, jama'a su fahimci kai baka yi fushi ba, shine ya fushi. Dan bai kamata sai kana karantarwa a ga fushinka, shine ya kamata a ga fushinsa. Amma lamari da ɗan adam ka iya yin fushin wata rana, amma dai kamata ya ka jure. Na'am, bismillah.
A wajen karanta addu'ar nan ta roƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wajen roƙa annabi wasila. Aha.
Daga ƙarshe akwai kalmar da ake faɗa da zan ji ta faɗo.
Ita ce me? Eh, tana cikin wani hadisin ta tabbata, innaka la tukhlifu al-mi'ad. Amma warzuqna shafa'atahu ina ita ce bata tabbata ba. Amma dai wannan dai ta fi ƙarfin inganci ne wajen tsayawa ati Muhammadan wa sallallahu alaihi wa ba'ath maqama mahmudan allazi wa'atta, daidai allazi wa'atta. Na'am, na'am.
Abu ta magana tafiya cikin jirgi da mota. Dan ya kasance ga shi kana tafiya, sa'an nan ya kasance an kuna tare da mata wa'anda ba su
Ba su da mai?
Da na waje ko kuma ta sa irin suke da suka saba sawa, ya sannan ka wannan wurin.
Kana tafiya a cikin jirgi ko cikin mota tare da mata waɗanda ba su suturce jikinsu ba, ina ruwanka da su kai kana sallar ka? A zaune kuke kujera ɗaya da ita? Ina ruwanka kai da ita kana sallar ka? Me za ka shagalta da wata ta sa cike da wata ta sa gashin ta ko a waje? Kai kana cikin sallar, ruwanka da wannan? Na'am, bismillah wala. Wanda ya shigo da me? Eh. Zai.
Zai ci gaba da tahiyatul masjid ɗinsa. An sa kiran sallah ai ba dole ba ne ba, mustahabbi ne, an so. Dalilin da ya sarrafar da wannan umarnin daga wajibci ila istihbab ayyukan sahabbai. An gane ko? Na'am. Tarji'i kenan a cikin kiran sallah. Akwai malaman da suka ce ana iya yin tarji'i cikin kiran sallah. Mazhabar malikiya ne. Na'am, malam, daga kai dai sai mu dakata haka.
Wato sahun da ake za ake nufi ko kuma idan sahun ya yi
Eh?
Sahun zaki ake nufi ko kuma idan ya yi.
Me kake nufi da yin saki?
Za.
Ilsaq dole sai an hada da juna. Wace muka daidaituwa, haɗewa da juna yake magana. Ai na faɗi wannan tun da cikin karatu.
Akwai magana da Ibn Hajar da
Da ya ce me?
ya ce idan sahun ya daidaita sai an haɗa.
Ba daidai ba ne ba wannan magana ta Ibn Hajar. Dan hadisin Nu'man ibn Bashir a wata riwaya da ya ce kana ahaduna yulsiku katafahu bi katfi sahibihi wa ka'bahu bi ka'bi sahibihi. Kaga yayi nassanta wannan. Saboda kaga abin da sahabi ya faɗa ko ba daidai ke da abin da wani malami ya faɗa daga baya ko ya fahimta. Ka gano wannan da kyau? To ina ga sai mu dakata na abin da muka fita na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. A sai jibi Laraba kenan sai mu daura akan inda muka tsaya. Jibi ne Laraba ne? Ya, jibi ne Laraba. Jibi za mu tashi daga inda muka tsaya nan insha Allah ta'ala.